Don kun raina ni shine za ku ce na zama mama? Ba mama ba, Allah ya sa kaka. Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya faru. Shafa cikinta ya yi tare da rungume ta ta baya, ya zaro kansa ta kafaɗarta yana shakar da daɗin ƙamshinta mai sanya shi nishaɗi. Sannan ya ce, "Na unborn ɗin da ke cikinki." Cike da mamaki ta ce, "Zauji, ni kuma? Ta yaya ka san ina da ciki bayan ni na san bani da shi?" Murmushi yayi ya ce, "Haba my Nur, kin san dai ni ne mijinki, ina kula da ke daidai iyawata. Rabonki da ki menses tun yaushe?" Ido zare ta ce, "Tab, walla har na manta ana yi ma, ina ga tun bikinmu ban ƙara ba." Yar dariya ya ce, "This means you are pregnant, Nur." Yana faɗin haka ya juyo da ita suna fuskantar juna tare da hugging nata tightly. Sun daɗe a haka, sannan ya sake ta ya ce, "Thank you so much, my Nur. Ke ce rayuwata kuma numfashina." Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 106, wato kashi na ƙarshe. Sai mu ci gaba. Kasancewarki a tare da ni ya sa na fara ingantacciyar rayuwa. Ke ce bangona, matata kuma sirrina. Ina matuƙar ƙaunarki. Kin bani farin ciki maras misaltuwa. Kin haskaka rayuwata da ahalinmu. Sannan kin min tukuicin da Allah kaɗai zai iya biyan ki. I love you. Ya idasa sounding romantic and kissed her passionately. The kiss that make both of them forget everything. It took them several minutes before they stopped everything. Ba tare da ta sake shi ba, ta sanya kyawawan idanuwanta cikin nasa. Cike da shauƙin so, ta ce, "Ina ƙaunar ka, my one and only. I call it you one and only because you are the only one that lights my life. Kai ɗaya ne ka gyara rayuwata bayan rugujewar da ta yi. Ka so ni da ranka da zuciyarka, ka kula da ni kamar jaririya. Waye zai iya min hakan in ba kai ba?" Ba tare da ta ji amsarsa ba, ta yi kissing nasa ta ce, "Only you, my one and only. I cherish it everything moment we share. I am wishing we'll be together forever and ever. Make death take us together when our time reach. Ba zan iya rayuwa babu kai ba, my king." Kallon ta yana murmushi tare da ɗaga ta gaba ɗaya kamar yarinya. Ita kuma take ta lafe a jikinsa tana shakar ƙamshinsa da baya isarta. Kan bed ya dire ta, ya ce, "Make Dad check his baby." Bayan wani lokaci suka nufi toilet tare, sannan suka yi wanka, daga nan suka fito. Shi da kansa ya shirya baby queen ɗinsa, ya kai ta bed ya ajiye, sannan ya shirya. Washe gari suka shirya suka kai wasu mami ziyara a prison. Cike da raunin zuciya suka dawo, musamman yadda suka ga duk sun sauya kamar ba mutane ba. Komai a game da su ya canza. Kamar wasu aljanu haka suka koma, gashi duk sun rame, ga rashin hankali da tsoratarwar da suke fuskanta daga mutanen ɗakin da kuma rayukan da suka hallaka. Uwa uba wasu ƙuraje da suka mamaye jikinsu. Dalilin hakan ya buƙaci da a raba su da ɗaki, kada su shafa wa lafiyayyu cuta, da haka suka koma a sanye. Sosai Yaya Sadauki ke kula da cikin nan kamar shi ne na fari, duk da cewa Little ma na samun kulawa daga gare shi, amma yadda yake ɗaukin unborn ɗin nan abun har mamaki yake ba wa mutane. Momma kuwa kullum cikin kulawa da Zara take, asking for me take so a girka mata, me take kwaɗayi. Babu kunya haka Zara za ta faɗa, in few minutes kuma za a aiko mata. Hajjati, Momma duk ba a bar su baya ba. Irin wannan kulawar da take samu daga kowanne ɓangare ya sa ta tabbatarwa kanta cewa ita ɗin ta musamman ce. Tuni ciki ya fara bayyana kansa, ga kuma wani kyau da take ƙara yi, kamar ka ɗauke ka gudu. A ranar cikin Zara ya cika wata 8 cir, yayin da ya zama ƙatoto har da ƙyar take iya tafiya. Kai da gani za ka san cewa ba ɗa ɗaya ne ciki ba. Kowa kuwa ya ganta haka yake faɗi, ita dai murmushi kawai take, ta ce ɗa ɗaya ne fa. Zaune take bararraje a falo, ta saka plate ɗin gurasa a gaba, tana ci tana shishitun yaji, ga kuma watermelon juice tana korawa. Shigowar Yaya Sadauki ya sa ta fara ƙoƙarin miƙewa ta mishi sannu da dawowa. Da sauri ya ƙaraso ya mayar da ita zaune, ya ce, "Kada ki wahalar min da kanki baby, ba sai kin tashi ba." Zumbura baki ta ce, "Ka bi ka damu da bebin nan, ai dama na ga yadda kake rawar ƙafa kansa, na san ka fi son sa. Ai shi kenan, sai mu je a cire shi." Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Da sauri ya yi hugging nata, ta yadda ba zai takura mata ba, ya ce, "Haba zaujati, ai kin san yadda nake son ki, ya wuce kwatance.
Babu kuma wadda nake so ya ke. Ki shiru kin ji? Haka da ya samu ya lallaɓa ta, don yanzu haka take. Abu kaɗan sai ta fassara shi, sannan ta fara kuka. Bayan ta yi shiru ya ce, "Albishir." Da sauri ta ce, "Goro." Ya ce, "Naina ta haihu ɗazu." Cike da murna ta ce, "Don Allah, mace ko namiji?" Ya ce, "Mace." Hugging nasa tightly ta yi, tana faɗin, "Wow, Allah ya raya mana, za ka kai ni na ga bebin yau ko? Yau kuma my Nur?" Sakinsa ta yi tana turo baki kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Ni dai yau." Sanin halinta na yanzu ya sa ya ce, "To, zan kai ki sai yamma, amma lokacin sun dawo gida ko?" Da haka dai ya taimaka mata ta miƙe tsaye suka wuce ciki. Da yamma kuma ya cika mata alkawarinta. Tun da ta shiga, su Zaki yake mata dariyar wai ta ga yadda ta zama mama kuwa? Cike da masifa ta ce, "Ai kuma cikin ne da ku, yau ko gobe za ku haihu. Don kun raina ni shine za ku ce na zama mama? Ba mama ba, Allah ya sa kaka. Ah, lallai wannan cikin ya mayar da ke bala'atu. To sannu, yi haƙuri matar Yaya Sadauki." Lokaci ɗaya ta saki murmushi ta zauna, nan suka fara hirarsu. Can Zakiya ta fara yatsuna fuska. Rumaisa ta dube ta ta ce, "Lafiya, madam?" Without minding on them, ta ce, "Ina jin contractions ne. Allah dai ya sa yau ni ma na sauka. EDD na 2 weeks cir ya cika." Sannu suka jera mata suna mata addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Abu ƙarami fa ya zama babba. Babu shiri Zakiya ta kira Yaya Taj ta sanar da shi cewa tana jin labour ta fara. Kafin ka ce me ya zo, har ciki ya shigo. Ko bi ta kansu bai yi ba, ya taimaka mata suka wuce asibitin. Tukun ya kira mami ya sanar da ita cewa suna asibiti tare da Zakiya. Cikin awanni 7 ta haihu, ita ma ɗiya mace. Lokacin da labari ya riski Zara, sosai ta yi murna. Da sati ya zagayo aka haɗa walimar sunan rana ɗaya. Yaron Zakiya ya ci sunan Daddy, Umar, za a ke ce masa El Faruk. Ta wajen Naina kuma ta ci sunan Mamma, Fatima Sugura, za a ke ce mata Zura. An watse a walima lafiya, su Zara suka koma gida. Bayan sati 2 da suna kallon news ita da Yaya Sadauki yayin da take shan farfesun kayan ciki da Mamma ta aiko mata. Tura ma Yaya Sadauki plate ɗin ta ce ya ƙaro mata. Bayan ya tafi ne aka saka daga prison. Karo ta ci da yadda Rumana ta kashe Mami, kisan gilla ta hanyar amfani da faratunta, ta ƙwaƙƙwarzane ta. A matuƙar razana Zara ta cilla ihu, tana ƙwala kiran Yaya Sadauki da ya tafi kicin ɗebo mata abinci. Da gudu ya zo ya tarar da ita kwance, alamar suma ta yi. Nambar RM Nadiya ya kira, cikin mintuna kaɗan sai gata. Ganin suma ta yi, ga kuma blood na bin jikinta ya sa ta ce masa asibiti za a je. Ko nauyinta bai ji ba, ya kwashe ta zuwa mota suka wuce tare da RM Nadiya. Zirga-zirga yake, ya kasa zaune ya kasa tsaye. 39 minutes after, doctor ya buƙaci magana da Yaya Sadauki. Yanayin da RM Nadiya ta gan shi ciki ya sa ta bi bayansu zuwa ofis ɗin. Ko zama bai yi ba ya ce, "Doctor, how is my wife? Tana lafiya? Ya baby na da ke jikinta?" Ajiyar zuciya doctor ya sauke, sannan ya ce, "Kwantar da hankalinka Mr. Abacha, your wife and her baby are in good state of health. Sai dai ina recommending a yi including labor ɗin, saboda yanzu haka za ta iya haihuwa kowane lokaci." Numfashi Yaya Sadauki ya sauke ya ce, "Ban gane ba." "She is in labor," RM Nadiya ta bashi amsa. "Yanzu ka koma gida ka ɗebo kayayyakin da ake buƙata." Few minutes sai gashi da trolley ɗauke da kayan baby da na uwarsa. Ko da ya bayar bai iya tafiya ba, a nan ya kira Mamma ya sanar da ita. Ba a jima ba suka shigo ita da Hajiya Babba. Ba tare da ya kula da su ba, ya ci gaba da zama a reception cikin tagumi, yayin da idanunsa ke kan labor room ɗin da take. Ganin dare yayi, ya sa ya ce, "Mamma, mu je na sauke ku, dare yayi." Da mamaki kan fuskarta ta ce, "Dare yayi kake cewa, Aliyu?" Sai yanzu ya fahimci me ma ya ce. Kansa ƙasa ya ce, "Mamma, I mean dare ya fara nisa." "To sai ka kwashe mu ka mayar da mu, kaji? Matsa ka bani waje." Babu yadda zai yi, ya koma reception ya zauna. Shi ya ma manta da wani abu wani yunwa a rayuwarsa. Sai da Mamma ta ce ya koma gida, Hajjati za ta bashi abu ya kawo. Kafin ya dawo Zara ta haifi baby girl. Bayan an gyara ta ita da bebin, aka fito da bebin don su ganta. Daidai shigowarsa, da sauri ya ajiye basket ɗin hannunsa, ya ƙarasa cikin zafin nama, ya karɓi bebin da midwife ɗin ta miƙo wa Mamma. Ido kawai Mamma ta bi shi da shi, tana faɗin, "Allah ya shirya." Sosai ya ƙura wa bebin ido yana kissing nata. "Alhamdulillah." Muryar Mamma ce ta katse shi. "Miƙo min ita, rasa kunya."
Ba musu ya miƙa mata. Maza ka wuce gida, sai da safe, tunda kowa lafiya yake. Babu yadda zai yi, haka ya koma gida. Sai lokacin ya ɗauki wayarsa. Missed calls ne daga Ya Faruk rututu. Da sauri ya danna mishi kira ba tare da sanin time ba. Ganin bai ɗaga ba ya sa ya shiga WhatsApp. Saƙonni ne kusan 10, kuma duka videos, sai ɗaya daga Yaya Faruk. Voice note ɗin nasa ya kunna. Kuka sosai Yaya Faruk yake, yana faɗin, don Allah Yaya Sadauki ya sa baki, Abba ya yarda a kawo gawar Mami a mata sallah. Mami? Me ya same ta? Ya tambayi kansa. Ɗaya daga cikin messages ɗin da kai tsaye ya fito daga ofis nasu ya shiga. Hawaye ya zubar da ya gama kallon bidiyo ɗin. Al'ajabi da kuma ƙara jaddada ikon Ubangijinmu ya yi. Duk wanda ya ɗauki duniya da zafi, tabbas za ta zo masa kamar wuta. Yanzu shi kenan dai Mami ta mutu, ta mutu kafira? To Allah ya kyauta, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Jiki babu ƙwari haka ya kwana, sassafe ya wuce main house ɗinsu. A nan ya tarar ana ta'ajjubin abin da ya faru da Mami. Ya ji daɗi da ya ji an ce a can za a binne ta, saboda bai san ta yaya zai tunkari Yaya Faruk ba. Mami ba musulma ba ce, babu yadda za a yi a mata sallah. Gari na wayewa aka fara kai wa Zara ziyara ana ganin baby. Kafin ka ce me, kowa status nasa ita ce, in dai yana da alaƙa da familin. Facebook, WhatsApp, Instagram da sauran kafafen sada zumunta. Ta ko'ina picture ɗin kyakkyawar yarinyar ne, mai kama sak da mahaifinta. Bambancinsu shine ita eyes ɗinta blue ne. Bayan an binne Mami, haka dai Rumana ta koma kan Ammi, kullum cikin faɗa suke kamar karnuka. A haka dai Ammi ta ci nasara ta kashe Rumana cikin ratar kwanaki 3 kacal tsakani da mutuwar Mami. Ita ma kuma binne ta aka yi babu sallah, saboda ba su yi imani da Allah ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ranar suna yarinya ta ci sunar Anti Mabaruka, sai dai sunan da Little ke kiranta shi ya fara bin bakin mutane, wato Angel. Sosai aka ci aka sha, aka kashe naira a wurin event ɗin suna. A couple of months after sunan Angel, Rumaisa da Nasirin suka haifi yara mata, ratar su kwanaki 6 kacal. Yarinyar Rumaisa ta ci sunan Hajjati, suna kiranta da Iman, sai kuma diyar Nasirin mai sunan Zara ce, da kuma Zaran suke kiranta. Bayan wani lokaci, Ammi ita kaɗai ke rayuwa a prison ɗin, ɗakinta ma ita ɗaya ce saboda ƙurajenta masu zubar da ruwa mai jahilin ɗoyi. Daga ƙarshe ita ma daina cin abinci ta yi. Yunwa da ta yi yunwa ta kashe ta, haka dai mutuwar wulaƙanci dukkansu suka yi. Allah ya kyauta, ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ya kuma ba mu ikon tuba kafin dama ta suɓuce mana. Amin. 3 years after, Zara ce da Yaya Sadauki suke saukowa daga matakalar jirgi yayin da wata charming little girl ke biye da su. Sai da suka sauko na lura da cewa Angel ce ta girma. Cikin shigarsu irin na alfarma da ke bayyana zallar ci gaban da suka samu na rayuwa tare da sauye-sauye a tattare da su, sun sauya, sun ƙara kyau abinsu kamar ka ɗauke. Yaya Khalil ne ya fara hango su, da sauri ya ɗago hannunsa yana faɗin, "Hi man." Yaya Sadauki ne ya juya. Ganin amininsa ya sa ya saki hannun Zara ya yi hugging ɗinsa yana faɗin, "Buddy." Cak ya dakata da magana, ganin Naina da ke riƙe da hannun Baby Zura wacce bata fi tsarar Angel a tsaye ba. Naina ce ta gaida shi tana murmushi, shi ma ya amsa fuskarsa sake yana riƙo hannun Zura wacce ke kallonsa kamar ta ga sabuwar halitta. Murmusawa ya yi yana ɗan jan kuncinta ya ce, "Baby, baki iya gaisuwa ba ko?" Bakinta yarinyar ta tura ta ce, "Good morning." Amsawa yayi yana faɗin, "Morning, kin girma abunki, sai school ko?" Magananniyar yarinyar ta amsa tana faɗin, "Ai an caka ni uncle, kai ɗin waye?" Kuncinta ya kama yana faɗin, "I am your uncle, kin fiye surutu, just like your parents." Da sauri yarinyar ta ce, "Daddy, wai ku ne magana?" Dariya dukkansu suka yi. Ƙarasowar Angel da umminta ya sa Naina tahowa da gudu kamar za ta faɗi. Ta yi hugging Zara yayin da dukkansu suke cikin farin ciki. Kowa na expressing how much he missed his half. Ganin suna ɓata time ya sa Yaya Sadauki faɗin, "Oya, let's go." Da haka suka wuce. Ita dai Angel shiru ko uffan bata ce ba har suka isa. Kafin ka ce me, kowa ya ji labarin dawowarsu. Sosai aka cika su da kayan abinci, yayin da Zara da Yaya Sadauki suka amince da kowa suka fara cin abincinsu, sai zuba soyayya suke. Hajjati da bakinta baya shiru sai mita take. Zara da bata ga mama ba, ta ce, "Hajjati, ban ga mama ba." Ka ji ‘yar bentan uba, Zama za ta yi tana jiran ki aike kina ɗakin mijinki. Kai Hajjati, tambaya fa kawai na yi. To, tafiyar ku da sati 2 aka ɗaura mata aure da Alhaji Bashar. Ɗan ƙawata ce, tun tana yarinta kuma ba ku ga yadda yake kula da ita ba. Kin san shi bai taɓa haihuwa ba, kuma matarsa Allah ya mata rasuwa. Katse ta Yaya Sadauki ya yi, yana faɗin, "Is okay Hajjati, daga tambaya ɗaya kin ba da amsar da ta kai cikin randa? Ungo nan, dan gidanku ba dai tambayar ta yi ba, shi ne za ka shiga zancenmu ni da jikata?" Shigowar Alhaji Baba ya sa aka mayar da akalar hirar zuwa gare shi, nan aka fara hirar yaushe gamo. Shekara 3 cur da tafiyarsu sai dai a waya. Amma alhamdulillah, tun da Yaya Sadauki ya gama kwas ɗin da ya je yi ɗin. Angel wacce ke maƙale jikin Abi ɗinta ta ƙi zama, bare ta ci abincin. Alhaji Baba ne ya hango ta ya ce, "Wannan ce mai sunan mai rasuwar?" "Eh Alhaji, ita ce. Ka ganta nan, tun da suka shigo ta ƙi barin jikin ubanta, ta bi ta nane masa kamar cingam." Lokaci guda Angel ta saki dariya, ta ce, "Cingan? Abi wai cingan?" Kai ya gyaɗa mata ya ce, "Rabu da Hajjati, ba ta iya faɗa ba." Nan Hajjati ta fara faɗa wai yarinyar ta yi baƙin rai irin na ubanta. Ba su suka wuce fat ɗinsu ba sai yamma. Washe gari kuma suka nufi gidan mama. A hanyarsu suka haɗu da wata mai bara gurguwa kan kekenta, sai kuma wata tsohuwa ita ma kan keken. Kamar ta san su haka Zara ta ji. Tsayar da direban da ke jan su ta yi da suka iso wurin matan, a hankali ta sauka. Shi ma Yaya Sadauki ya fito riƙe da hannun Angel. Babu shakka, Bibalon Anti Amarya ce. Cike da maɗaukakin mamaki ta ce, "Bibalo?" Gurguwar ta ce, "Hajiya, har kin ji sunana bakin inna kenan. Baki gane ni ba Bibalo? Zara ce, Zara dai ta wajen Baba Idrisu." Ido waje Anti Amarya da kunya ta lulluɓe ta, ta kalli Zara sannan ta sauke kai. "Zara, ki haƙuri, ina mamanki? Wallahi sherin shaiɗan ya sa na mata kurciya ta ɓata. Allah gashi haƙƙinku na bibiyar mu. Allah ya sa dai bata mutu ba. Zara ki haƙuri." Haka suka haɗa baki sai haƙuri suke bawa Zara. Murmusawa ta yi, ganin yadda Allah ya mayar da su Anti Amarya lokaci guda. Tsayuwarta ta gyara ta ce, "Babu komai, mun yafe muku. Wannan mijina ne, wannan kuma ɗiyata ce. Mun haɗu da dangin mama. Sannan mama ta dawo har ta auri wani hamshaƙin mai kuɗi. Kwanaki kawu ya zo, shi ma gidansa yanzu a nan yake. Kamar ko shi ma ya rasa ƙafafunsa biyu. Haka Allah ke yadda ya so. Mun yafe muku, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Mota ta koma tana share ƙwalla, sannan ta ɗauko cek ta rubuta musu na miliyan 5 ta basu. "Ga wannan ku je ku gyara kanku don Allah, ku kama sana'a ku bar bara. Ga wannan katin adires ɗina ne, in kun samu lokaci sai ku zo mu gaisa." Godiya sosai suke mata, amma ta wuce mota abinta tana share ƙwalla. A haka Angel da Abi ɗinta suka shigo. "Ummi, who are they? Ki shiru jan lama miki, kuma jan gaya wa Abi, na san Abi ba zai bar su ba." "Haka ne Angel, Abi ba zai bar su ba, tunda suka taɓa ummin Angel, haka ne?" Kai ta gyaɗa tare da hugging Zaran. A haka suka iso gidan mama. Lallai sun jinjina wa Allah da buwayarsa, duk wanda ya yi haƙuri shi ke da riba a rayuwa. Yanzu mama ce a wannan tamfatsetsen gidan? Bayan sun shiga mama ta tarbe su hannu biyu, har Daddy Bashir ya dawo shi ma ya nuna farin cikin ganinsu. Zara ta bata labarin haɗuwarsu da su Bibalo. Murmushi kawai mama ta yi ta ce, "Allah mai yin yadda ya so ne, shi yasa ake so mutum ya yi ƙoƙari, ya yaƙi zuciyarsa, ya zamana shi yake juya zuciyarsa, ba ita ke juya shi ba. Dama kuma an ce mugun abu jakada, gashi kuwa ya koma musu ai." Nan suka ajiye zancen gefe, mama na tambayar Yaya Sadauki ya karatun, fatan an samu abin da ake so. Ya amsa mata da alhamdulillah. Nan ta musu fatan alheri da samun dacewa duniya da lahira. Sosai Angel ta sake da shi da mama. Sai da suka zo tafiya ta ce ba za ta zauna ba, bayan kuma ita ta ce da ba za ta koma gidan Hajjati ba. Duka take, ta doka yayanta ma. Bayan mama ta musu 19 ta arziki, haka Daddy Bashir ma, daga nan suka koma. Bayan sati da dawowarsu, hukumar bincike ta ƙasar Turai ta karrama shi, tare da bashi ofa na aiki a tare da su saboda hazaƙarsa, sai dai bai karɓa ba saboda ƙasarsa ta haihuwa ta fi buƙatarsa a kan can. A yanzu kuwa babu wadda bai san NIC ba da kuma founder ɗinta AU Abacha. Bisa wannan ci gaba da aka samu, ma'aikatan NIC suka haɗa musu fati mai ƙayatarwa.
tare da presenting masa gifts. A shekarar kuma Zara ta ƙara samun juna. Same year, political party na APC suka buƙaci da ya shigo cikinsu ya yi contesting a matsayin president. Alkhairinsa a cikin ƙasar ya sa ɗiban fari ya ci wannan kujera. Nan fa su Zara aka zama first lady. A lokacin ta kammala karatunta, ta zama cikakkiyar barista. Tammat bihamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna A Babban Gida. Ina fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya kuma wa'azantar da ku. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a wani sabon littafinmu na gaba, domin mu ci gaba da nishaɗantuwa da kuma wa'azantuwa da kuma ilimantuwa. Ina godiya sosai da irin goyon baya da kuke bani a ko da yaushe, na bibiyata tun daga farkon littafi har zuwa ƙarshensa, da kuma yadda kuke yi min comment da likes da kuma sharing da kuma subscribing a wannan channel. Ina godiya sosai da sosai. Allah ya bar zumunci. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.